Lafiya ƙalau malam.
Kin ji abin da muke taunawa, Aisha?
Ni ina ji ina. Na ji malam tun daga farko har ƙarshe insha Allah.
To masha Allah. To me zaki ce, Aisha?
Allah ya saka da alkhairi. Allah ya sa mu amfana.
To amin amin.
Ni malam, wata baiwa Allah ce take neman shawara game da irin zamantakewa haka.
Eh. Eh.
Ita yanzu ta ga mijin shi baya ma ba shi kwata-kwata idan ya tashi shi ba shi yake ba da tarbiyya a gidan ba.
Eh, ya ban mata ɓangaren. To ai kin sani shi ba da tarbiya da yake wasu abin yana musu yawa, ya nemo tuwo ya ba da tarbiya, sai ya ga cewa to ita tunda tana zaune a gida.
Ya ya ban A'a, ba ta haka ba.
Eh.
Kamar a misali yanzu irin azkar da ake yi. Ko da an kunna ma an zo ana gani, ko da an zo ana gani, to in ya zo shi ba zai zauna ya gani ba, ko sai ma ya ce sai an canza shi ba zai gani ba.
Na gane.
Ko irin majalisi na malamai da ake gani ba zai taɓa zama ya ji ba ko ya gani ko da majalisi ne.
Eh. Kin san shi wannan jin wa'azi da jin karantarwa da sauraron wa'azi wata ni'ima ce daga gurin Allah.
Na'am.
Yawa, in ka wani yana jin daɗin ya ta jin wa'azin. Wani kuma ya ji wa'azi sau ɗaya fa shi fa sai bayan sati kuma fa in ba kashewa zai sai bayan sati zai kunna. Kuma akwai su tun a zamanin da Abdullahi dan Mas'udi ya ce, ai shine nake gaya miki, ai kuma baki tsaya na ƙarasa ba kika yanke.
Ko kuma wani sai ya ji shi ya takura. Ya ji kwata-kwata baya masa nishaɗi.
Ina son nuna wannan ba laifi ba ne, ɗabi'a ce.
Na'am.
Wani zai ta jin wa'azi kullum bai dame shi ba, wani in ya ji sau ɗaya kakka sake masa sai bayan sati. Abdullahi dan Mas'ud ya ce manzo Allah yana mana wa'azi sai kuma ba zai sake mana ba sai wata juma'a, sai wata Alhamis, saboda yana jin tsoron kada mu kosa.
Na'am. Na'am.
To da kakka auna kanka da kowa cewa dan kana jin wa'azi kullum ka ce wani shi ma sai ya zo ya ji wa'azi kullum.
Na'am.
Wani in ya ji so ɗaya to sai bayan sati tukuna zuciyarsa ta karɓi ɗayan, sai kuma a ƙara masa wani. Baki ga sallar juma'a so ɗaya ake yi a sati ba, kuma huɗu ba juma'a so ɗaya ake a sati?
Na'am. Na'am.
Ta wani ya ji na juma'a ya ishe shi.
To na'am.
Eh.
To ko kuma irin malam, amma kuma akwai irin wanda in aka ga kana ji ɗin irin sai a dinga maka ratsari.
A wannan kuma kaka damu, dama wani zuciyarsa ta fi son ta ji kaɗe-kaɗen fina-finan Hausa da dirama, wani zuciyarsa ta fi son ta ji waƙoƙin Indiya, wani ya fi son, kowa akwai abin da zuciyarsa ta fi karkata zuwa gare shi.
Sannu sannu ustazi ko nesa Na'am.
To don kaga mutum kana kallon wani abin da shi ma yana kallon wani abin da kai baka so, kai kana kallon abin da baya so, wannan kowa rabansa ne kenan. Kowa an sauyantar da shi wani abu, akwai favorite ɗinsa, abin da ya fi so. So wannan ba laifinka ba ne.
Na'am. To amma kuma kai ma da kake jin da kake zama kake ji ɗin ba laifi kake yi ba, kai naka ne ya fi maka.
Ba laifi kai ba, abin da ake so shine kakka ji yadda wani abin da dole sai ya ji, sai ka nemi earphone ka sa a kunnen ka kai ka ji kai kadai.
Yauwa. Na'am.
Inda kake zamantakewa da jama'a kana son ka ji ba sai ka ce sai kowa ya ji ba.
Eh.
Mun sa samun wani ladani sai ya buɗe karatun Qur'ani da daddare cewa sai kowa ya ji, muka ce ba haka ake ba, ka sa earphone ka ji kai kadai, wani bacci yake so yayi.
Na'am. Haka ne.
Yau wato wannan ina son nuna ɗabi'ar mutane daban-daban ce, kada ka mai da mutane kamar kanka.
Tom na gode malam. Na'am, na gane.
Eh, to shine.
Tom na gode.
To yayi kyau, to yayi kyau. So wasu lokuta Allah yakan yi mutane kala-kala kuma ya su daban-daban kuma ya ba su rabo daban-daban ko a duniya ko a lahira. Kuma wani sai kaga Allah ya masa ni'ima, mai son jin wa'azi ne, mai son jin karatu ne, mai son malamai ne, mai son sauraron addini ne. Wani kuma sai kaga in ya ji wa'azi sau ɗaya shi kuma sai bayan wata kawai shi kaɗe-kaɗe da raye-raye da waƙe-waƙe da labarai. Wani shi fitinarsa ta jin labarai ce, sai ya ji labaran safe ya ji na yamma. Wani shi kuma fitinarsa ta son jin labaran siyasa ne, sai ya ji duk labaran da aka yi na siyasa na safe ya kuma maimaita ji da yamma. Wani shi kuma fitinarsa ta kallon fina-finai ce na India, wani fitinarsa na kallon fina-finai ne na China, wani fitinarsa na kallon fina-finai ne na America, wani fitinarsa na kallon fina-finai ne na Nigerian film, wani kuma Nollywood, wani Kannywood, wani wood wood wood, kowanne da irin wood ɗinsa da abin nan. Wani shi kokawa yan wrestling, wani shi dambe, wani bal. Gashi nan kowanne zaka ga akwai abin da zuciyarsa ta karkata gare shi. Saboda haka in kai Allah ya sa kai hobbit ɗinka da jin daɗinka da farin cikinka shine jin wa'azi, to in ka ga cewa ka kunna kamar da kai ma an kunna maka wancan abin ba za ka ji daɗi ba, kuma ba ma ya cikin ra'ayinka, to kada ka tilasta mutane cewa sai sun ji wani abu, ko in ba sa jin wannan ba mutanen kirki ba ne, ko ba masu addini ba ne, ko ba masu tarbiyya ba ne, ko ba su dace ba. Haka ake bin mutane a hankali. Shi ne dalilin karanta wani hadisi na Nana Aisha na ƙarshe cewa abu a hankali, abu mutane a hankali, ba da ƙarfi ake abubuwa ba. Ƙarfin baya haifar da wani alheri, sai tausasawa da bi a hankali kamar yadda manzon Allah alaihi salatu wassalam ya faɗa.
To wannan shine abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koyar da mu, kuma shine abin da ya dace mu koya, kuma shine abin da ya dace mu ginu a kai, kuma mu kafa a kai, kuma mu ci gaba da koyarwa da ilmantarwa da jan hankali cewa a komawa koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A cikin koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ɗin nan za a samu alherin duniya, za a samu alherin lahira. Mun ce Annabi sallallahu alaihi wasallama idan ya ga wani abu da bai dace ba yakan faɗakar, baya barin munkari a gidansa. Nana shi take cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya shigo gidana, ni kuma na sa labule. A jikin labulayen nan da na taga da na ƙofa akwai hotuna. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kama ya cire. Yace inna min ashaddin nas azaban yawmal qiyama alasawiruna hazihi suwar. Yace masu fafi tsananin shan azaba wato a lahira su ne waɗanda suke yin waɗannan zane-zane, drawing da zane na mutum mai halitta mai motsi. Amma ka zana ruwa, ka zana bishiya, ka gane dutse da wani mahanga mai kyau, kore, shuɗi, kaloli, waɗannan duk ba matsala. Amma abin da yake da rai, ko tsuntsu ko dabba ko mutum, wannan ba a zana shi a musulunci. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna kin yarda da wannan abin da baki ya faɗa, sannan kuma aikace tashi ya kauda abin. Ga wannan shine wato abin da ake so, kada ko soyayya ka ga matarka ko ga 'ya'yanka kaga ana yin wata barna ka kauda kai ka batta, wannan zai iya haifar da abubuwa marasa kyau a cikin gidanka. Hakanan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama baya son mutum yayi abin da zai wulaƙanta wani, ko ya tozarta wani, ko ya ci mutuncin wani, ko ya nuna wani bai isa ba. A wata rana na Aisha ta hakaito wani mutum, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce ni ba na sa a dinga hakaito min mutum ana cewa kaza da kaza da kaza a kansa, ma'ana baya son a dinga ba da labarin wani a bayan idansa kuma ana faɗa maganganu da bai dace ba. Shine Imamu Nawawi yake sharhi akan wannan magana ta wannan hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma uhibbu anni hakaitu insanan wa anna li kaza wa kaza wa kaza. Shine yake cewa wa min al-ghibatil muharrama al-muhakatu, ka tashi kana kwaikwayon mutum irin wannan ba'a da izgili, ka gan shi da katon ciki, ka gan shi baki yayi wani kama sai ka ce kaza. Wasu har su mai da abin ba'a da izgili, ana yi ana dariya, a dinga suranta mutum da mummunar sura, ana cin mutuncinsa, ana batanci gare shi, ana yin dariya, wani a gabansa wani a bayan idansa. To Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa baya so kamar gurgu ka tashi kana kwaikwayon tafiyar gurgun ta kasa, ko mutum a'a yana da wani hai'a ka tashi kana kwaikwayon irin wannan hai'a. Imamu Nawawi ce irin wannan ake nufi cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ja hankali, ya ja kunne, ya tsawatar da cewa a daina yin irin wannan ɗabi'a, a daina yin irin wannan hali. Kuma a nan ne za mu tsaya, za mu ci gaba akan dai ɓangaren tarbiyya a cikin gida da kuma tsawatarwa da gyaran gida kafin a gyara waje. An ce a gyara a fara shi daga tushe, kuma alkhairi a fara dasa shi a gida, kuma ɗabi'unka masu kyau a fara ganin su a gida, kuma a fara ganin tasirinsu. Ta nan ne za a fara samun al'umma ta ƙwarai, za a samu gidaje na ƙwarai, a samu ɗaiɗaiku na ƙwarai. Shine albaitul muslim wal rajulul muslim. A samu mutum na ƙwarai ya gina gida na ƙwarai, daga nan ne ake samun asasin gyara a cikin al'umma. To Allah ya ba mu sa, Allah ya sa mu dace. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, inda muka yi kuskure ko muka yi tuntuɓen harshe Allah ya yafe mana. Allah ya ɗaukaka musulunci da musulmi, Allah ya ƙasƙanta kafirci da kafirai. Allah ta'ala ya zama da mu lafiya a ƙasarmu da addininmu, ya sa mu kyakkyawar rayuwa, ya sa mu kyakkyawan ƙarshe, ya sa mu samu kyakkyawar makoma. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.